Tsokana ki kuma. Ina kika shiga hankali na ita shi.
Umma, albishirinki.
Goro.
Umma, saurayi ne yau sabo.
Allah.
Wallahi Umma.
Bayan Allah ya Ubangiji ba mu muke. To ai haka ake so. Ki dinga zama da ba kowa. To kin ga yanzu Allah ya kamu auren ki ya matso. Insha Allah ya sunan shi?
Yana sunan shi Ahmad.
Ah, Ahmed.
Wallahi.
Kai, Ahmed mai daɗi sunan nawa.
Sai ma kin gan shi.
Haɗuwa.
Wallahi haɗuwa Umma. Kuma yana son ma zo duba ku.
A zai zo duba mu?
Zai zo.
A'a wallahi yayi. Ki ce waye ne?
A sosai ma. Sai ma kin gan shi.
Kyau, ki ce za mu shirya mishi dina.
A sosai Umma.
Eh, tawa. A'a kai, kin burge ni wallahi. Za mu shirya mishi haɗaɗɗe abinci. Allah ya kawo shi lafiya.
Amin.
Idan ya zo zan ci. Kin gane? Ki kwalliya. Ki ci gwaggwaro. Ki sa jan baki. Ki mishi fari in wanka ki tafi dukun dukun kamar samodara. Kin gane? Ki saka coge, zan siyo miki takalmi mai kyau haɗaɗɗe da jaka iri ɗaya. Kin san mazan yanzu sai da kissa.
To Umma.
Allah ya raya miki.
Amin Umma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai.
Barka ka dai.
Lala na tambayi gidan Alhaji Kabiru.
Alhaji Kabiru da yawa wanne?
Baban wata yarinya Umaima.
To, lafiya?
Eh, a dama mun yi magana ne da ita. Na ce mata ko zan zo.
To, da farko dai nan ne, kuma ni ne mahaifinta.
Barka dai.
Yawa.
Ina gajiya.
Bari ma magana da shi. Yawa.
Na gode.
Alhamdulillah.
Allah saka.
Umaima.
Da Ahmad.
Umaima.
Shigo mana.
Ya.
Na gaji.
Lafiya. Ba gajiya. Ai yanzu muka gaisa da Alhaji.
To kawai. Ok, ya gaya mu.
Eh wallahi.
Amma fa ka cika alƙawari, ai ban yi tunanin maza da cika alƙawari ba.
A. To wannan gaskiya yana da bambanci domin wannan mai alƙawari ne.
Na ga alama ai.
Ya saje da lafiya ne.
Lafiya lau.
Kuma kin ga ya kamata in shiga su ma dan gaisa da su.
Ka bari next time in ka dawo sai a shiga. Ka ga ya kamata a ci kafin ka zo na je na gaya musu da zuwan ka ko?
Haka ne?
To, amma next time in ka dawo insha Allah kafin ka dawo zan gaya musu.
To shi kenan. Dama cewa ne bari in zo kamar dai na alƙawari.
Gaskiya ka kyauta Allah ka cika alƙawari.
To Hassan kuma.
Tun yanzu?
Kin san ya kamata in je saboda shagon ba kowa a ciki.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Yawwa.
A gara nemo mana.
To ga wannan. Sai a ɗan abin nan ko?
Ah, wallahi ka bar shi a
Eh, a ki riƙe. Ki riƙe. Sai na ƙara dawowa. Gaida su.
Aye jijjigi na yi,
Taken soyayya,
aye jijjigi na yi.
taken soyayya.
Iye jijjigi ƙauna, ki jijjiga soyayya, barin ƙasar ƙauna,
Kinga, da Allah zo mana da Allah. Da Allah mota ta ce ta dan sami problem, da Allah ruwa nake so ki dan samo mun a cikin gidan zan dan zuba, kin ji?
Ruwa. Zan jin da ruwa a gidanmu.
Ha, haba dan Allah, come on, be a good girl mana. Ki dan taimaka, kin gan kin taimaka ke ma ai sai Allah ya taimake ki ko?
Ruwa. Kana zubar da ruwa.
Ya guri, ya guri.
Ka gama?
Kai amma na gode fa wallahi.
To, shikenan.
Na gode. A kinga ba shikenan ba, zo da Allah. Da Allah kin gani sunana Mubarak. Me sunan ki ne?
Me dalilin ka na san sunana?
Haba, come on. Saboda Allah yarinya da Allah ya sarfa kamar ki dan mutum ya ce
Dakata dakata, sunana Umaima.
Umaima. Nan ne gidanku?
A gidanmu.
To, Umaima, yaushe zan zo mu dan gaisa ko?
Kawai shi ka zo.
Allah?
Insha Allah.
To shikenan. Zan zo insha Allah.
To na gode ko.
Kin ji ko? Na gode Umaima. Kai! Ke ai gwanda ma da kika mutu. Wallahi tallahi gwanda da kika mutu. Sai na zo ko?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Na kika shiga ne haka wangan ki batun da.
Na can gidan.
Kika shiga.
Na can gidan su Sadiya zan je ne.
Maƙota?
Kuma ba ki je daga kina kwalliya?
Ina ɗan gyara tsufana ne. Umaima.
Umma, kuma yanzu ne wani saurayi a waje wallahi.
Haba.
Na zan tsallaka titi zan je can gidan su Nafi sai ya kira ni wai da Allah in bashi ruwa, motar shi ta yi menene ta yi menene, yana shashshare mai. Na ce mu gidanmu ba ruwa, daga baya dai na je na ɗebo ruwan na kawo mai ya sa ya ce ya sunana nan ne gidanmu, na ce ya ce yana nan zuwa, yana nan zuwa.
Ke dai akwai sakarya wallahi. Wannan ai shine farin jinin, shine kashin arziki. Dan masu kuɗi, mota fa kika ce gare shi.
Mota ce mai kyau ma.
To dan Allah dan Annabi, tunda ya ce zai zo. Dan Allah dan Annabi ki bashi haɗin kai, ki saka masa fuska. Yi wasa ku yi dariya ko a samu dace.
Muhammad ɗin fa.
To me Ahmed ɗin banza? Ga wannan fita kika yana da mota haɗaɗɗiya. Waye baya son ci gaba? Duk da kina yar masu kuɗi kuma kogi ai bai daɗi ba.
Gaskiya.
Kuma sai ki faɗa gidan abin nan? Ga gidan ci Allah ya kawo daga baya ai sai wani abu. Ki ba wannan Mubarak ɗin dan Allah dan Annabi haɗin kai. Ki saka mishi fuska. Kin ga sai ya aure ki.
Kuma kamar kisa har na shigo ko ban wannan ba, kawai ina shashshare mai, sai da zan shigo ne ma da na ga yana ta kallo na ɗaga mai hannu, amma tunda kin ce in saka mai fuska zan saka mai.
To yawwa, dan Allah ki mai zance, ki mai zaƙin baki rai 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 dan Allah.
To kin ga yanzu tunda na zo mun gaisa an sanni a gida, a hankali na zai kwanta.
Gaskiya.
Amma kuma yanzu abin da nake so ke, sai ki ƙoƙari ki riƙe alƙawari.
Ai ni na riƙe alƙawari.
Allah. Har dai an ce maza ba su da tabbas, amma ni ga nake dai matan ku ne ba ku da tabbas.
Kowanne ka bi silsili bai da tabbas.
To.
Wancan saurayin ƙawata ne.
Okay.
Bari in je in ɗan duba shi minti 2 in ba za ka damu ba.
Ba na wani su.
Ya.
Wannan kuma wani wane ne ya ga?
Wani saurayin ƙawata ne in gaya maka. Kullum suka yi faɗa sai ya riƙa kawo min complain.
Shi ke nake kuma kin zama alƙali.
Ba na alƙali.
Ki je ki ce mai share da Allah, come on. Allah.
Kawai ba?
Yeah.
Amin alaikum. Hakin dawo?
In ba za ka damu, in ba za ka damu ba da Allah ko gobe ka dawo. Ya kawo min wani ɗan abu ne da ya faru tsakanin shi da ita waccan ƙawar tawa. Kuma in ba ni na je ba abin ba zai iya daidaituwa ba.
Ba da ma wannan ai abu ne mai kyau ko? To sai an jima kenan.
To sai gobe.
Yawa.
Na gode.
Shi ne mana. Come on beauty, shiga. Let me take you for a ride and zaga gari da ke.
Maganar Umaima, kusan ni ba yaro ba ne, kuma ba mutumin da za ba mutunci na ba ne ma sam. A ce kullum samari suna biye da bangona ba daidai ba ne. Don haka lokaci ya yi da ya kamata na dakatar da bin bangon da samari suke yi a gidan nan. Ki gaya mata ta yi ƙoƙari cikin samarin duk da suke zuwa nan gurin ta ware gwaninta. Ni ba zan yarda da wannan ba.
Allah sarki Alhaji. Dan dai kayi hanzarin magana ne ma. Wallahi dama jiya muke zancen da ita. Kaɗan daman muke jira kai wannan maganar. In so sai a bashi dama sai ya turo daga gidansu. Ai Alhaji Mubarak ne. Ai ba shi da wasa. Shi ma dama abin da yake jira kenan kawai.
To, na ji shi Mubarak ɗin idan gaskiya ne to ya turo iyayensa mu zo mu magana. Tabbacin cewa saurayi yana son yarinya ko a'a mutum yana da gaske son yarinya yake yi, to ya turo iyayensa don a tabbatar da magana.
Wannan gaskiya ne. To insha Allah idan ta da zan gaya mata. Ta gaya mishi ya aiko daga gida. Ai ba zai wasa ba. Wa Mubarak da ai yana da kirki wallahi.
Na ba da ɗan ƙanƙanin lokaci a yi.
Wallahi ba komai da ya ji ma murna zai Alhaji Mubarak.
To.
Ai ba wasa. Shi da ma jira yake.
Ya na ina fa kenan kuma?
Ai nan dutsen Dala kenan. Ba ki jin ana hangen Dala ba shiga birni ba. So baby yau ke kina birni ne. You are in town.
Rabin raina, zo mu je dutsen Dala mu dubo ko ana wasan ƙauna.
Masoya, ku taho dutsen Dala, mu dubo yau ana wasan ƙauna. Masoyina, zo mu je dutsen Dala, mu dubo ko ana wasan ƙauna. Masoya, ku taho dutsen Dala, mu dubo yau ana wasan ƙauna.
Wayo Allah, zo ya ki rabin raina, a ra'ayina ke ce fa muradina, kin zama tilo ke a wajena. A lallai ni idan har na rasa ki, ƙwarai ni na yi rashi kan ƙauna.
Masoya, ku taho dutsen Dala, mu dubo yau ana wasan ƙauna. Haka ni ma na same ka a raina, na san na yi dacewar ƙauna. A burina karken da amana, haka ni ma inda har na rasa ka, a lallai na yi rashi kan ƙauna. Masoya, ku taho dutsen Dala, mu dubo yau ana wasan ƙauna.
To shi kenan, ta so mi wasa, na jefe ki da marmara ta ƙauna, ki kare domin kar na yi barna. A lallai ni idan har na yi barna, to shi kenan na yi rashi kan ƙauna.
Masoya, ku taho dutsen Dala, mu dubo yau ana wasan ƙauna. Kayan ki ɗaura a idonka, ka biyo ni ne ko ina gudunka, ka kama ni to kai ne ka tanka. A lallai a can dutsen Dala, a can ne ake wasan ƙauna. Masoya, ku taho dutsen Dala, mu dubo yau ana wasan ƙauna.
Na same ki dace ne a gona, in na rasa ki na yi rashi na ƙauna, to ranan ni ya zan yi da raina. A sam bani fatan ranar nan rana ce ta bakin ciki na ƙauna.
Masoya, ku taho dutsen Dala, mu dubo yau ana wasan ƙauna. Masoyi kai ne annurina, idan dai aka ɓata mini
Tunanin me kike yi?
Daga ina haka?
Ai yanzu da
Zo wani big time ne zai haɗu, kin gane? Kuma sannan baki san wani abu ba. Ba wai kowane irin 'yan mata za a bari su shiga ba. A'a, no. It's strictly na abu ne 'yan mata da suka haɗe, kin gane, girl dai kamar ki. So ni dai yanzu abin da ake ciki ma already har na yi booking ɗinki, na ce da ke za mu je wajen nan. So kuma you are a big girl, so dama ce irin ta.
So ban tare numfashin ka ba, amma na san Popsina ba zai taɓa yadda in je wurin.
Come on, kai. Haba dan Allah. Ina ruwanki da lamarin Dijango? Kin san abin da ya kamata ki masa? Ki dan same shi, ki dan tsara shi mana haka, ki nuna masa ko bikin yan uwa, ko biki dai ko wani abu dai da ya shafi yan uwa dai. Haba, ke fa mace ce, duk irin wannan ƙarya da ƙarairayin ba sai na koya miki. Tsara mana shi, daga nan kuma sai mu wuce. So ya iya gani?
Haka ne, amma yadda kake tunani ba haka ba ne. Ni na san ba za su taɓa yadda ne in je wurin nan.
To wai dakta dakta, look. Zo ake kice masa, "Baba, ai na zo ne zan tafi party." Haba, come on. Ha, no. Ke kin san me zaki tsara masa, kin san kuma me zaki ce masa. So ni ina ganin kawai abin da ya kamata ki dan tsara shi. Ko ba ki son zuwa party nan ne? Da Allah, come on, be a good girl.
Ok, za a san yadda za a yi.
Hey, that's my girl. Woo!
Kai wadalla. To, a maganar wannan yaro Ahmad, kamar inda na gaya muku na santa.
Yawwa.
To sai dai abin da dan abin nan.
Wa kamar dai da muka maka bayani a ciki. Ni dai babban amininsa ne. Sannan shi kuma wannan wansa ne.
To alhamdulillah.
Yawwa, to shine dai muka zo dai mu wakilce shi.
A ala ayi halin. Tunda na san maganar.
Haka ne.
Kuma na ji daga uwar yarinya cewa yarinya tana son sa. Ai duk wani abu da zai ake kai ya ƙare.
Sha Allah. To,
Kuma na zan yi bincike bakin iyayena, amma ina shaida muku cewa wannan yarinya na bashi.
mun gode, Allah ya saka da
Allah ya saka.
Amin, amin.
alkhairi.
Allah ya saka.
Allah ya saka da.
Babban abin yi shine duk wani abin da ba shari'a ce ta ajiye shi ba, to ajiye shi gefe.
Na'am. To, insha Allah.
Abin da shari'a ta yi magana a kansa, a kansa nake magana.
Na'am.
Sadaki.
Ai an gama.
Yawwa, na ba ku dama sai a kawo.
Mun gode. Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Mun gode.
Na gode.
Assalamu alaikum.
To ku gaida gida, gaida gida, gaida gida, madalla, madalla, Allah ya sa mu gani.
Assalamu alaikum. Masha Allah. Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Masha Allah.
Madalla, Allah ya sa mu gani.
Yawa.
Madalla.
Gaskiya.
Ke Zule? Zule?
Na'am.
Yawwa. Ina Umaman, ku zo tare. Yawwa. Baƙin da na raka yanzu.
Eh.
Mutanen ne suka zo masu son ita Umaima. Shi wannan yaron ya turo wakilansa Ahmad ɗin.
To.
To kuma mun dai tattauna a ta ƙarshe dai na basu.
Ka ba su ne?
Na basu ita. Mun gama komai, na ce ba na buƙatar duk wani gutsuru ma babu. Wanda ya shafi shari'a shine sadaki.
Gaskiya ni kuma ba na so.
To ni ban amince ba, ban kuma yadda ba. Tunda ni mahaifiyarta ce baka yi shawara da ni ba. Kuma ita ma tana da haƙƙi a kan kanta ita ma. Baka yi shawara da ita ba. Ba a tambaye ta tana son sa ko ba ta son sa, sai ka ɗauke ta kawai ka ce ka ba su?
Ke, wannan rawar kan taki ta yi yawa. Ya kamata ki san matsayinki. Kina da iyaka. Me haƙƙinki a kanta? Ni ne fa ubanta.
Kuma ni ce mahaifiyarta.
Eh, amma kar ki manta in ke ce mahaifiyarta ke mace ce, ko ke kika aurar da kanki? Ni ne ubanta, ni nake da ikon aurar da ita. Ba a auren mace a hannun mace. Waɗancan zancen banzan da kike tunani ko kike hari da waye ya turo iyayensa a ciki. Ni fa ba sakare ba ne. Duk wannan ɗumasariyar da ake yi, wane ne daga cikinsu ya taɓa turo iyayensa ice ga su? To abin da nake da nuna miki kullum ki gane kin ki ganewa, magana ce guda ɗaya, uba yana da haƙƙi akan ƴarsa, kuma ba zan bar ƴata ta zama kamar wannan ba, ta fi da tafi da miji ba, ta isa aure, ta fi da kai, ta komai, amma a ce ana kallon ta ba zan yiwu ba.
To wannan dai. Gidaje dubu nawa za ka samu sun fita shekaru, sun ninka ta, wata ma ya biyunta, wani ukunta ta yi ukunta a shekaru, suna zaune gidan iyayensu, me ya same su? Wannan bata wuce aure ba.
Ba su samu ba.
Yawwa, to kuma sannan lokaci ne, idan lokacin ta iso na aure za ta yi, amma kamata wanda ba ta so ba. Waye Ahmed? Komai da lokacinsa.
Ba su samu ba, to ni lokacin auren yata ya zo.
A'a, a'a. Ka dai matsa dai kawai akai, amma ni gaskiya ban yadda ba a san raina.
To kin ga
Gaskiya ba zai yiwu ba. Auren dole?
ke zancen banza kike, zancen wofi. Babu ɗan da ya isa ya hana nan aurar da ‘yata ga mutumin da ya fito yana son ta. Ban bango kamar ban kadangare, sakalcin banza, abin da Allah ya hana ma. Wane ne yake hukuncin kawai su mace da namiji su keɓe su ringa wani tattauna suna wani gida, waye yadda? Ai ƙaramin fasadi kenan.
Ki da Allah, Allah rufe bakinki. Allah ki rufe bakinki. Shiru. Ki sha kurin miki, ki rufe bakinki. Kin gani babanki ne. Babu yadda zan yi. Duk wannan botsarewa da nake ya fi ni ƙarfi a kanki. Ki haƙuri ya aure a miki Ahmed ɗin. Ba komai. Ni ki bar min wuƙa da nama. Ni na san kutukutun da zan yi da duk al'amuran ba za su tafi ba. Kin gane? Idan har an kai ki gidan Ahmed ɗin, abin da nake so da ki, kar ki yadda ki bari ya miki kyakkyawan kallo. Balle ki sakan masa fuska. Kin gane? Dole idan kina taimai wulakanci, ai ba zai dai zauna da ke ba. Dole ya koro ki. Ahmed na koro ki? Baram. Na tabbatar Alhaji Mubarak zai aure ki. Kar ki damu. Mazuba ne da shi. Ki shiru a lallaɓa a kai ki gidan Ahmed ɗin. Su yi magani in har tusa za ta hura wuta.
Kenan. Ya haka ne?
Na ji kunya.
Ahaba da Allah. Da Allah karki mun haka. To kuma kin manta sanda muke zuwa zance kenan? A ga mutum ne ya taka. To shikenan. Ga wani tsaraba nan na mun taho da shi. To, ni fa zan wuce. Yawwa.
Ni ban ka tafi. Ka tafi.
Kar ka manta. Gajiya ta kwashe ka ka makara. Karfe 7 sama ko za mu yi mu zuyi gaisuwan nan.
Ai ba zan manta ba Allah da.
Yawwa, to shikenan.
Yawa.
To, shine. To, kaga tafiya ta.
Sai mun haɗu.
Yawwa, a fito lafiya.
Yawa. Dan buɗe fuskan mana. To ga kazan nan. Ko za ki ɗan ci. Kin ji ko? Buɗe ma.
Ka ga jikina da ƙashi? Kai ka gaji cin ƙashi ka ci ƙashi.
Ke kuma da haka kika zo? Bismillah ma.
Kai ka saba cin ƙashi ka ci ƙashi.
Umaima, an kawo kayan ne?
Me idon ka ya gane maka?
To ki shigo mana su ciki ko ina zuwa.
In kai kuturu ne su shekara a waje.
Akwai kuɗi da na ajiye a kan tebur nan. Sai ki ɗauka ki cika ni domin akwai abokina da za mu zo da shi. Sai na dawo.
Ba dai an takura sai na aure ka ba? Za ka gani gani gidan.
Assalamu alaikum.
Wai.
Wajen kwaso
Kai, ai abin da ya ranar da muka kwaso.
dole ne mu.
Umaima! Umaima!
Na'am.
Me yasa?
Abinci.
Haka uwa ke take dafa uban ke ci? Eh? Okay. Wato dan ba a gaji mutunci ba sai an zo an nuna rashin mutunci a nan mutuncin ko?
Lambar gidanmu ce.
Hakika.
Kaga, tashi mu je, tashi mu je.
Tunda kuna da baka kadara a gida, dole ki ce lamba gidan ku.
Kaga, zo mu je da Allah, zo mu je, rabu da ita, zo mu je.
Kin yi a daidai.
Yanzu za ka yi wannan abu.
Ba ni da kyau. Allah na iya girki.
Abin da nake so da kai, dole sai an yi haƙuri da matan nan. Saboda su matsala ce da su. Kuma kar ka manta iyayenta da suka auren ma. Ba fa gwaninta suka yi ba. Kuma haka zalika iyayenka da suka auren maka ita. Ba gwaninta suka yi ba. Gwanintar kawai ita ce guda ɗaya, shine ka ji ka ƙi ji, ka gani kuma ka ƙi gani. Idan ba haka aka yi ba, ba za a taɓa samun zaman lafiya ba.
To amma tsaya. Yanzu wannan abin da ta yi tana nufin ta wulaƙanta ni kenan a gaban ka? Eh?
To ka gane? Abin da ya kamata na ƙarshe a je a gaya wa iyaye. Su ne duk abin da suka yanke shi kenan, amma a same sa musu bayani abin nan yayi wannan da yawa.
Shi kenan ba da.
Waye wannan kuma ne yake mun abin nan?
Bari in shirya.
To shi kenan, abin da za a yi kenan.
Wai ma lafiya?
Gida nake son in je.
Gida fa kika ci. Haba. Ake bari ki ko da sati ɗaya ne ko amma daga ɗaura aure kina taɗewa da kwana biyu ce zaki.
Gida nake son in je, na gaya maka ƙyale ni in tafi gida. Ina son je in ga iyayena.
To ai kika ce zaki je gida su kansu mutane sai su ɗauka wani abu ne.
Ba abin da za su ji, ka ƙyale ni in je gida.
To gaskiya zaki je gida amma gaskiya ba yanzu ba.
Ko ka ƙyale ni ko ka ƙyale ni ka gani.
Yanzu gaskiya zaki?
Ba zan tafi ba.
Shikenan. Wato sai da ke jin unguwar nan ko?
Ga zahiri ma ka gani?
Okay.
Ai, ganin kai gani kake zaka hana ni fita? Kai kuma asuwa.
Amma ba zan iya hana ki. Amma ina so ki san wani abu. Kin san me rawa kai baya da girgire?
Tun yaushe kunun zaƙi ne na ba farau-farau tsoro. Ai kwari da baka baya hana ɓarawo shiga cikin gida sai dai in bai niyya ba.
Ƙwarai kuwa haka ne. Amma ko ranar da ta ɓaci ba ta yi mai kyau. Haka kika ce ko?
Ƙwarai ma kuwa.
Haka ne. Je zuwa.
Je wa alaikum salam.
Umma, na kwana.
Na'am. To a ƙasa za ka zauna ka ce ina kwana?
A ba sai na zauna ba dan ina kan hanya ne, kasuwa zan yi. Zan je shi shago.
Ya na gar kuma yau ranka a ɓace haka kuma ka zo nan. To zauna a kan.
A zauna. Na kwana.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Gaskiya Umma, wasu al'amura ne suka sha kaina. Shi ne ce bari in zo in same ki in miki bayani.
Menene kuma?
Kin ga dai yarinyar nan duda duda auren nan dai ba a wuce sati ɗaya ba. Amma wulaƙancin yau daban na gobe daban na yanzu daban na anjima daban.
To shine nace gaskiya zan zo in same ki in sanar da ke domin ki ja mata kunne.
Yanzu kai tsakaninka da Allah da yin auren nan ko sati ba a yi ba, amma har ka fara kawo ƙararta. To yaushe ka tantance da halinta?
Ai Umma, take takenta ne na gani. Halin da na gari ne da na ga hakan. To amma gaba ɗaya ni kai ni kuma gaskiya ba zan iya jurewa ba. Yasa nace dai barin zo in gaya miki don ki same ta ki mata bayani.
Shikenan. Zan je gidan. Zan je.
To ni zan koma, zan je shago.
To,
Daga nan an jima insha Allah da dare haka zan zo in je da kuka da ita.
to shikenan. Sai ka dawo.
Yau na dawo wajen ne.
To, zan je in Allah ya yarda. Aure ko sati ba a yi ba har an fara kawo ƙara tun yanzu? Wato yanzu zan zama alƙali.
Bismillah rabbana zan fara.
Salamu alaikum.
Zan fara waƙa ba karatu ba. Uwar mijin da ba fure ba goro.
Salamu alaikum.
Koma. Dan ɗanki ba autan maza ba ne. Uwar miji ki gyara zaman ki. In kin ji an sa gyara.
Na? Me kike cewa yan nan? Ina sallama, ina sallama sai kika tsira wata waƙa daban, ni kike zagi kuma yau dan na shigo gidan? To kin ga. Yanzu in uwarki ce ta zo ta yi sallama nan haka za ki canza mata habaici?
Kuma ki daina zagin uwata, eh, ni ki daina zagin uwata.
Eh? In daina zagin uwarki?
Eh.
To ni sa'ar uwarki ce?
In kuma kin ƙi ki ci na jaki.
Na?
Eh, na ce in kin ƙi ki ci na jaki.
Wane ne kuma na jaki?
Ki ci duka.
In ci duka ni?
Sosai.
Ke yana amman ko baki da kunya.
Kin ga.
La ila ya la ya la.
Ya haka haka. Me haka? Ba ki da hankali ne?
Yan nan ba ki da mutunci ba.
Hajiya, yi haƙuri. Ya aka yi, ya aka yi ne?
Na shigo gidan nan na yi sallama.
Tambaye shi ba ku labari.
Hajiya, iya haƙuri Hajiya. Yi haƙuri.
Wai Allah dace da ni zan ci na jaki.
Me ke faruwa haka?
Hajiya ce wallahi ya tana ta riƙe.
Yan nan ce ta ce min zan ci na jaki. Ta ce
Ta riƙe ta?
Eh wallahi.
da ni zan ci na jaki. Shi ne ta bani.
Kina da hankali kuwa?
Ya saurara, zo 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 zo, yi haƙuri.
Kina da hankali kuwa mahaifiyar ta ake ka?
Eh, lallai an daka.
Zan je in samu Ahmad din.
Ai wannan yar ba ta da kunya.
Sai a gaya masa. Hajiya, zo mu je, zo mu je Hajiya. Zo mu je.
Za ki san wanda yake da
Yi haƙuri.
Kai ma kai ba daidai ba, kai ma a daka ka.
Lalle yayan zamani Allah ya tsare mu da kuwa Allah na.
Yi haƙuri mu je. Yi haƙuri Hajiya. Yi haƙuri. Yi haƙuri Hajiya.
Laifin shi ne ɗan nan.
Yi haƙuri. Zo mu je, zo mu je, yi haƙuri Hajiya.
Wallahi laifin shi ne. Sai da na gaya miji na ce yan nan ba mai mutunci ba ce, daga ganin gidan ta ba ta da kunya ta abinci ba ta da ita.
Ba za mu kai ta asibiti. Zo mu je Hajiya, yi haƙuri, yi haƙuri. Yi haƙuri. Kai, amma abun nan bai kyau ba.
Ta kaga yanzu duka nan ɗina na duka ciwo yake mana.
Ya haƙuri ne.
Ba komai. Komai. Ba komai.
Amma wallahi, wallahi za ta san ta yi. Ya haƙuri.
Dan Allah, ne na roƙe ka, ka rabu da jama'a lafiya, ka rabu da ita. Ba komai, ba komai mai wucewa ne. Shi Allah yarda, ma zan warware, zan warware.
Amma bari in je gidan to.
Ba komai, ba komai.
An jima za su yi magunguna a kawo mata.
To, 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 a gaida gida.
Sai an
Dan Allah na fa gaya maka.
A gaida na gaba mara zuciya kamar gaske.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ha? Wannan ne yau a gida?
Wallahi ni ne a gida. Eh wallahi.
Ina nan ƙalau.
Eh to lafiya ki.
Yo Allah ne.
Kamar yadda yake ta wulaƙanta mahaifiyata, to ni ma na rama. Ai uwa ba ta fi uwa ba. Wallahi kaɗan kika gani.
Hajji ba ba Alhaji, wanda ya mutu ba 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 za ka rama mini ba. Ba za ka rama mini ba kike da yara ki banza yanzu.
Saurara ma. Kina nufin tare shi? Rama miki? Da yarki bata daki uwarsa ba, da bai zuwa da keke ba. Kin gane? Saboda haka huɗu ba ta tsiya da kike wa yarki da mummunan hali da kika nuna mata shi ya jawo haka.
Ni ba mata ka bace, kana gani yara ki banza kenan ya tafi yanzu?
Eh, na ji. To a yau abin da zaki kowa ya kashi a katangar wani sai an yi a tasa. Ni nawa halin ya bi ni, don haka ba da ke ni ba. Ke kuma naki halin ga irin bin da ya miki.
To amma matar ka ce ni har cikin gidanka dan kai ne.
Ki
Lusarin namiji ya zo ya daki matar ka ko ne ba za ka rama mun ba?
gyara halinki. Ni nawa shi ya bi ni, naki ma ya bi ki.
Umaima! Umaima! Umaima!
Na'am. Lafiya? Kake min kiran mafarauta?
Mai yiwuwa farauta na zo yi. Ngo.
Ta fi nono fari. Dama haka nake so wallahi. Ka amma na ji daɗin wannan rana wayyo.
Tarka ki fice daga gidana.
Ai ba sai ka faɗa, wannan ita ce mai sauƙi. Masu gida an bar muku gida. A ci gida.
Ki je da ki karata da wannan bakakatar da take zuga ki.
Ka san baka kadara a cikin gidanku.
Sumbatu da sababi ai ba naki ba ne. Ko yanzu na ƙyale ki kin zama saka.
Dama na ce zan maka magana zuwa gidan biki.
Duk wata magana ajiye ta. Abin da nake nuna miki kullum shine baki gane ba. Yaya za ki dinga tarbiyyantar da yarinya mummunar tarbiyya irin wannan har ta je ta samu uwar mijinta ta daka? Idan wani mijin yana da ikon ya jure irin abin da ke kike min na jure, to wani fa ba zai iya jure abin da wani zai za a yi masa irin wannan ba.
Ahmad fa ɗan iska ne, ɗan cin mutunci ne. Kai ba ka duba abin da izo iya gidan da kuma ga abin da yake zuwa ya wahalantar min da ƴa a gida ita mama duk a banza?
To ai duk rayuwa ba haka take ba.
Yaya? Umar, me ya faru? Na shiga uku. Umar, yaya?
Ke
Me?
ke min shiru na banza na kawo.
A'a, baka tambaye ta me ya faru ne da ke me ya faru? Iko to ni boko ne, ni ba ki ga me.
Sake.
Ya sake ki? To kaga abin da Ahmed din yayi da kake daure mishi gindi. La, amma Allah ya tsine wa Ahmed albarka. Abin da zai min kenan, dan adam butuli kenan. Ko da ke duk laifinka ne. Ga abin da yi. Shakuruminki, shakuruminki ba shi kaɗai ba ne ɗa namiji. Yawwa, shakuruminki zamanki. Shi kenan kin daina aure da kansa.
Yanga ke tashi tashi ba mu tashi.
Shakuruminki.
Na fukar kawai. Wanda ya ce ki ci mutuncin sa ki je ki ci wa uwarsa mutunci ki da ki uwarsa a banza a wofi.
To kai ka gani ka tabbatar dan ya faɗa sai ka yadda? Ka gani ne?
Ai gashi na gani yanzu. In can ban gani ba yanzu na gani.
Ka haifi ya a cikin ka amma kana son bare amma ka dinga ɗora mata laifi duk abin da aka yi Alhaji.
Shi kuma ya kashe kuɗinsa, ya ɓata lokacinsa, ya nemi matar da ya yarda ita ce uwar 'ya'yansa, ya aure ta, ya kai ta gidansu, kuma yanzu ya sake ta.
Shi nuru ba shi kaɗai ba ne namiji, shafin minki ba shi kaɗai ba ne, ba maza a duniya sai shi kaɗai kirki ma kika masa.
Ɗana yanzu ni ka san ba zan yi wata magana ba in dai ba kai ka gabatar da magana nan ba, to ni me zan ce?
Eh to kin gane dama?
Eh.
Gaskiya Umma, abin ne na ga ya wuce gona da iri. Sai na gaskiya ya kamata zo sanar da ki cewa ga hukuncin fa da na yanke. Ni fa wannan yarinya na sauke mata.
Na?
Na sauwaƙe mata saboda gaskiya cin mutuncin ya kai cin mutunci tunda har za ta ɗaga hannu ta taɓa ki. To yanzu dama abu nake so shine ko da a cikin dangi in akwai wata to sai a binkita mun saboda amma gaskiya ni fa Umma bana son gajera irin wacce, ni ina ganin gajarta ce ta jawo duk wannan matsala. Gwanda a nemo mai ɗan tsawo.
Ka bani dariya. Ni daɗi na da kai wani lokacin. Ko irin yan karen nan fa ba ka yi ni da kai. To zan ban da abinka a cikin dangi duk 'yan matan nan da ke cikin 'yan uwanka. Eh? Kaga 'yan gidan Bala ma ta ishe ka. Amma sai ka je ka duba ka gani in ta yi.
Studio.
Aya. To. Ah, dalla dan. Ranke daɗe. Eh, minti 2 ka gira ne. Ranke daɗe.
Sai aka yi.
Dama talaka na ganin ku.
Wallahi kuwa gani ma ka gani.
Amma yanzu ke saboda Allah da Annabi abin da kika yi ya dace.
Rashin me? Sani da lalin mutunci shi yasa suka ga mutunci nan da ya tsaro maka a jiki ko?
Ki tuna fa kina da ke fa ya mace ce. In kin san abin da zai zo yau, ba ki san abin da zai zo gobe ba. Ya kamata ki kare mutuncinki a duk inda kika samu kanki. San gobe ba.
Kai ka san gobe? Ba san gobe, kai ma baka san gobe. Ka ga da ka da ka ga da kai da Ahmad da duk wasu ire-iren Ahmad ka ga a nan na aji. Ka ga saboda haka ba wani magana za ku zo ku riƙa mun.
To, sauka lafiya.
Allah ya sa. An kai kake sa sauka lafiya.
A'a, aje can kuma shikenan.
Jin ki, ni sauri nake yi fa, kin gane?
Ka gane Mubarak, yanzu dai a gida ne aka ce fito da miji, kuma na ga duk wani abubuwan da ya faru da a baya saboda kai ne, sai na ga ba wanda ya dace in fito da shi sai kai, tunda kai nake so.
To yanzu ke ban da rigima ki da can ma ban aure ki ba. Sai yanzu da kika riga kika zama sakan hal, awa da Allah ki tausaya mun mana. Abin gira yaron my side, ki fice, sauri nake, zan je in ɗau babe ɗina. Hey! Bush.
Menene ya faru?
Umma, ashe Mubarak ɗan iska ne.
Me miki na iskanci?
Umma, kin ji irin maganganun da Mubarak ya riƙa yi yau kuwa?
La ilaha illallah.
Allah, Umma, ni duk ke kika ja mu Umma, kika hana ni zama da Ahmad.
La ilaha illallah rasulullah. Ni ai har jikina yayi sanyi wai kaza ta taka gishiri. A'a. Allah ya tsine Mubarak albarka. Oh, yau na yi wa kaina. Na dinga kutun kutun kake zauna gidan Ahmed, kin ga sai mana bi babu. Ashe dan iska ne.
Wallahi Umma, duk abin da nake so ba sai na faɗa ba Ahmad zai kawo mu.
Oh, ni yan ni zile na yi wa kaina. Da na san.
A'a. Lokaci ya yi da kuka zo hannu ku biyu. Haƙuri ya sa an cimma buri. Yau na ga ranar, na gan ku a ranar ƙarara. Gaskiya ba ta taɓa faɗuwa ba. Ba a taɓa cewa ƙaryar wane gaskiyar wane ta ƙare ba, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare. Yau ƙaryar ku ta ƙare. Kuma me na tsinewa ne? Ai hakan da kika da hakan ki ne cimma ruwa, shukar da kika yi mata ne ta sare. Kin gane? Kin umarce ta ta kashe aure, ta kashe. To abin da nake so ki tsaya ko ki fahimta, duk abin da kike sani naki a nan. Yanzu lokaci yayi, can baya na gaya miki ni ne ubanta, ni nake da iko da ita, ni haƙƙin ta yana wuyana. Kika ja kika ce ke ce uwa, to yanzu ta kwashe kayan ki gaba ɗaya ki tafi gidan naki uba. Kin ji na gaya miki?
Ka yi haƙuri Alhaji, tsautsayi ne.
Ke na sake ki.
Dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah.
Ke
Baba, dan Allah ka yi haƙuri.
To bari na yi idda.
idda a nan gida? In shari'a ta tanada muku ta ce illa an yi atina bi fahishatin mubayyana, ta kwashe kayan ki, ban yadda da ke ba.
Oh, na shiga uku.
An ce in kun zo da alfasha to za ki zo da ita.
Baba da wani Allah ka. Baba, na gane kuskure na, ka yafe. Baba, da Allah ka yafe. Duk wanda ka ga ya dace da ke ka aura mun da.
Allah miki albarka. Kuma na yafe miki duniya da lahira. Sai dai abin lura shine zan nema miki, zan iya ƙoƙari na nema miki mijin da ya dace. Amma sharaɗi ki kiyaye bin tafarki irin na mahaifiyarki. Domin kin ga sakamakon da ta girba.
Na gode.